Ake ci gaba da tunkara manyan zaɓukan shekara ta 2027, yanayi na ci gaba da rincaɓewa a gidan manyan jam'iyyun hamayya, tun daga rigimar shugabanci da ta sauyin sheka, baya ga zargin juna da haifar da waɗannan matsaloli. A daidai lokacin da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ke sanar da ficewarsa daga jam'iyyar zuwa ADC. Gabace da wasu 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP jihar Jigawa suka fara kira ga masu sauyin sheka da su ƙara haƙuri tare da yin biyayya ga umarnin jagorori wajen nemawa jam'iyyar makoma. Su kuwa 'yan jam'iyyar APC yabawa suke da irin mukaman da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ke bayarwa a matakan ayyuka daban-daban. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda ake ci gaba da tunkarar manyan zaɓukan shekarar 2027, yanayi na ci gaba da rincaɓewa a gidan manyan jam'iyyun hamayya, tun daga rigimar shugabanci da ta sauyin sheka, baya ga rigimar zargin juna da haifar da waɗannan matsaloli. Babu abin da yanzu ke ci gaba da zama abin tattaunawa a fagen siyasa kan irin yadda guguwar sauyin sheka ke ci gaba da kaɗawa da manyan jagorori da kuma masu riƙe da kujeru, abin da ke ci gaba da bayyana irin yadda bukatun masu neman dama ke daɗa karuwa, baya ga waɗanda sai a sabuwar shekarar nan ta 2026 manufarsu za ta bayyana. Kuda da yammacin wannan rana ta Laraba, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ke sanar da jingine tafiyar jam'iyyar zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da yake sanar da ficewarsa yayin wani taro a jihar Enugu, tsohon gwamnan jihar ta Anambra ya ce dole 'yan Najeriya su yi aiki tukuru wajen ceto ƙasar daga ƙangin talauci da rashin iya shugabanci da suke zargin jam'iyya mai mulki ta APC na haifarwa. Matakin Peter Obi na zuwa ne sama da wata guda bayan matakin da tsohon takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauka na ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Daidai lokacin da masu tsinkaye ke zira ido domin ganin yadda wannan tafiya za ta kasance, ganin yadda aka yi tawari a shekarar 2023, abin da ya haifarwa da jam'iyyar PDP faɗuwa a wancan lokaci. Bada iya cewa za a yi wa fara barka daji bai gama cin wuta ba, a wani salon magana na Malam Bahaushe kan makomar jam'iyya mai mulki da sai a sabuwar shekarar 2026 za ta gudanar da zaɓukan shugabanninta, a wanda wasu 'yan hamayya ke ganin daga nan rikicin nata zai soma, duk kuwa da cewa a gefe guda wasu na zargin ana zaman doya da manja tsakanin wasu jagororin jam'iyyar. To wannan kenan. Idan muka danan jihar Jigawa, batun sauyin shekara zan fara da shi, inda Dr. Musa Adam Majiya ya karɓi 'ya'yan jam'iyyun hamayya ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryam Gurum. Har ma yayin wancan taro muka jiyo Dr. Musa Adaman na bayyana jin daɗin sa da samun wannan karuwa.
Yi wa Allah godiya da Allah ya kama wannan yanki lafiya. A yar uwa tana cikin jam'iyyar mu ta da ta NNPP, da ji wannan labari ta ɗebo jama'ar ta, ta taso ta to wannan gurin ba tare da an gayyato ta ba. Ita ma wannan woman leader ce ma gaba ɗaya. To woman leader ce ma gaba ɗaya ta kyawu, ba taɓa canzawa ba, ta jar hula, kuma ta ji wannan tafiya ta taso ta ita ma ba a bata baya ba. Saboda haka daga yau za mu ba ta tsintsiya, ita ma ta zama mai ƙaunar Malam Umar na Dan Modi, ta taho tafiyar mu ta APC. Mama, Allah ya miki albarka ga tsintsiya. To alhamdulillah, da wannan lokaci muke so mu sa mijinta addu'a, Allah yawa mai gidanta rasuwa. A yanzu haka tana ta kaba ne, ta taso ta taho wannan gurin.
Bayan jawabin nasa, ita ma Hajiya Hauwa Gurum, ƙaramar hukumar Kiyawa, godiya take bisa irin tallafawar da Dr. Musa Adamu Majiya ke yi wa al'umma har yasa ta samu nasarar dawo da waɗannan mutane.
Muna farin ciki da wannan jama'a da Allah ya sa wannan bawan Allah mai taimako, ɗan albarka, mai tallafawa talakawa, mai tallafawa kowa da kowa, wanda ganinsa da komai ɗin nasa ga yanan jama'a farin ciki da annashuwa ta kama su. Muna farin cikin Allah da kuma inda aka fito haka dandazo dandazo, Allah da lokacin zaɓe ya zo ma sai an fito kun haka. Yanzu ya gashi APC ta karɓi PDP mutum 2,230.
Hajiya.
Hauwa Gurum kenan. Hakan ta bawa sarkin tuta Shuwarin bayyana jin daɗin sa da irin wannan taro da jagoran nasu yayi, kasancewar sun jima suna gayawa masu hamayya da jam'iyyar ta APC.
Da ya zo ya karɓi mata sama da 1,770 da wani abu.
Naka ne ko kwaɗe su masu ra'ayi su?
Ai kawai abin da suka hanga shine adalci irin na mai girma gwamna Umar Namadi Dan Modi. Suka san ta wacce hanya za su bi, he muke gaya musu albahirin ku, suka ce mana goro. Akwai mai gida international wanda shi aikinsa taimakon mata da matasa, samar musu waraka daga fidda su daga wata damuwa ya kai su gurin tudun mun tsira. Shi yasa na zo in daɗe wa mutane albihir waɗanda suka rage, kamar irin su mai gida na san Turaki. Yayi ƙoƙari kafin a rufe. Yayi ƙoƙari kafin a rufe ya bullo wannan guri, wannan gida mai adalci. Bayan nan sako na gaba, ba na yawa Dr. Musa godiya, zan yi wa al'ummar yankin Dutse Santaral albihir akan sabon sanata mai zuwa in Allah ya yarda, shine Injiniya Garba Alto, Sani Garba Alto, wanda ya zo da niyyar ya cece mu a ɓangaren Ra'ayin al'ummar jihar Jigawa Santaral ne, saboda a yanzu Allah ya mana arziki da mai ilimi, mai taimakon jama'a mata da matasa.
Ra'ayin ka kake faɗa ke?
Da haka na zo wannan gidan rediyo mai albarka in yi saƙon godiya ta ga Umar Namadi Dan Modi da kuma sauran al'umma masu ba da gudunmuwa, kamar shugaban majalisar jiha, kamar irin su ubangidana wanda suke kan hanyar shigowa cikin jam'iyyar APC. Ubangiji Allah ya tabbatar mana alkhairi, ya haɗa kanmu. Muna ta godiya dai ba za ta ƙare ba. Kuma albihirinku, duk wanda yake baya yake rara gefe ya zo. Kuma mai girma gwamna 4 plus 4 insha Allahu ta'ala.
Sarkin tuta Shuwarin kenan. Su da inda wasu ke bayyana aniyar su na barin jam'iyyar tasu zuwa APC, shi kuwa Malam Habu Birnin Kudu na jam'iyyar PDP ya ba wa wakilin ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji, Honorable Yakuba da Madan Maliki yake bisa ayyukan da ya samar da kuma haƙurƙurtar da masu barin jam'iyyar ta PDP.
Aikin da ya fara mana na farko a karamar hukumar Birnin Kudu, akwai wata hanyar mu da ta lalace, wata gada ta tsakanin Ɗoruwa Miya da Bugida. Wannan hanyar Maiduguri Road ba duk idan ka to daga Kano ka tafi Bauchi, Maiduguri, Gombe, Adamawa, Taraba, Jos, wannan hanyar suke bi. Sai da muka yi wajen kusan shekara guda hanyar nan ba ta bi. Amma zuwan bawan Allah nan, dandanan aikinsa na farko abin da ya fara yi mana kenan, yadda ya tabbatar hanyar nan an gyara ta, ta gyari yanzu ana bi. Sannan na biyu ya zo ya masallatai, ya yi masallatai, ya gina islamiyoyi a ɓangare da dama a waɗannan mazaɓu nasa. Shekararsa ta ɗaya kenan ba ma ƙarasa ta biyu ba, ya zo raba babura guda 100 cif cif.
Baka gani kamar waɗanda aka karɓi wannan mulki a hannunsu suna ganin cewa fa su kamar ba su da wakili?
Wakilin takar da yake ai gaba ɗaya yake, domin wakili ne na al'umma karamar hukumar Birnin Kudu da Boji. Kaga babu maganar wani ɓangare tunda yana wakiltar ƙananan hukumomi ne guda biyu. Aikin da yake yi gaba ɗaya da AP da PDP har ma da wanda ma baya jiya sai yana morar wannan ayyukan da yake. Sabon masallacin Juma'a da aka buɗe sabo na nan kwanan nan da aka buɗe na ƙofar ɗan jajere. Kwanan nan ya je rangaɗe shi da sola. Kaga shi ma ba maganar a ce za a ringa neman diesel ana tasarwa ana cikin sallah inji yana mutuwa. Ina so in sake kira ga 'yan jam'iyyar mu ta PDP a wannan kadabin da muka shigo yanzu. Ina roƙon su da Allah da Annabi da a ƙara yin haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu jira mu ji abin da mai gidan mu, jagoran mu, shugaban siyasar Najeriya, wato Dr. Alhaji Sule Lamido, mu yi haƙuri mu ji umarnin da zai bamu na gaba. Amma yanzu mutanen mu wasu suna ta fushi, na za su samu a kansu mafita, wannan kaje ya tafi APC, wancan yau ma kaje ya koma. To shine dai ni ina roƙon 'yan jam'iyyar mu ta PDP, yadda aka san mu da jajircewa da dakewa a guri ɗaya, mu yi haƙuri da haƙurin da muke da shi, mu yi haƙuri mu jira umarni daga jagoran.
Malam Habu Birnin Kudu kenan. Daga yankin Birnin Kudu shi kuwa Musa Mai Hoto na jam'iyyar APC, shugaban karamar hukumar yake yabawa bisa irin ayyukan da ya samar a shekarar 2025 da muke ban kwana da ita.
Dangane da murnar kawowar ƙarshen wannan shekara ta 2025 lafiya kuma cikin nasara bakin gwargwado da aka samu a karamar hukumar Birnin, kuma al'ummar Birnin Kudu suna sake maka barka da dawa daga zuwa aikin umara da kaje da kuma irin addu'o'in da aka sa ƙasa da jiha da karamar hukumar Birnin Kudu da sauran al'umma baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Ta wannan bayan wannan Builder Dr. Mahid Uba, muna sake nuna godiya ta musamman gare ka dangane da halartar taron nan da kai na karrama ɗan karamar hukumar Birnin Kudu jagora, wato Dr. Injiniya Magaji Dawa Aliyu MNI, dangane da waɗansu abubuwa guda uku muhimmai da suka faru a lokacin da baya kan mulki. Alal misali.
Na farko ya samu damar kammala digirinsa na PhD, na biyu kuma ya samu sahalewa ta kammala karatunsa na MNI, wato makarantar nan da take Kuru, wadda dukkanin wani ɗan boko ko ma'aikaci yake da burin samun wannan karatu. To Allah ya tambaiki Honorable Engineer Magaji Dawa Aliyu Doctor MNI wannan samun wani abu.
Wani zai ce me ya sabo a ciki babba ko ɗan siyasa je irin wannan karatu?
A to ai abin da yake ba sabo bane, a mu a wajen mu sabo ne, domin ka ɗauki jihar Jigawa a ƙididdiga da muka yi muna kyautata san shine na huɗu ko na biyar wanda ma ya samu wannan dama. Kaga wani abu ne mu abin alfahari a gare mu.
Musa mai hoto Birnin Kudu kenan. Daga nan bari mu leƙa yankin karamar hukumar Jahun, inda ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar, Honorable Idris Garba Kareka, ya sake biya wa ɗaliban karamar hukumar da ke karatu a jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa kuɗin hayar gidan da suke kwana, kamar yadda yayin biyan waɗancan kuɗaɗe muka je wakilin ɗan majalisar Kawo, Alhaji Musa Aujara, ke bayyana cewa ba wannan ne karan farko ba.
Duk shekara muna aiwatar da wannan aiki. To cikin ikon Allah yau mun zo gabatar da wannan aiki, amin, yau 30 ga watan Disamba mun zo biyan kuɗi, duk da dai ma Januwari kuɗin mu zai ƙare. To alhamdulillahi, a yau Honorable ya ba da umarni ƙarƙashin kwamitin iliminsa mun zo za mu biya wannan kuɗi na ɗakin kwana na ɗalibai kamar yadda muka saba biya duk shekara. To alhamdulillahi, ga kuɗi, ga mai gida, ga ɗalibai, wakilcin ɗalibai, duk da dai ma wasu ɗaliban sun tafi hutun Kirsimeti, za mu ɗauki kuɗi lakadan ba ajalan ba, za mu miƙa wa mai gida. So bawan Allah nan, gidan nan tun yana 250,000 muke biya, kai akalla ba ƙasar ba zuwa yanzu har ɗawainiyar komai da komai an biya wa gidan nan, akalla an ware mar kuɗin da ya kai 700,000. Kuma yan baya ma waɗanda suke tasowa, shugabanni da suke da ɗagowa, Ubangiji Allah ya ba su ikon yin wannan ayyuka na alkhairi. So abin da yake gaskiya abin a yaba masa ne, kuma mu wakilansa har ga Allah za mu ci gaba da faɗa wa duniya cewa irin abubuwan da shi dan majalisa yake yi, domin aikinsa ne ayyukan alheri ba dare ba rana. So da hannuna wannan ina jin shekara akalla ta wajen 10 kenan muna biyan wannan kuɗi, tun 2015 muke biya, kuma duk sanda za a biya da ni ake biya. Kamar yadda na gaya ma, kuɗin nan tun yana 250 muke biyan gida, sai yanzu ga akalla ba a ƙasar ba kaji abin da muka tun mun kashe a wannan hidimar, akalla ba a ƙasar ba mun kashe kuɗi akai 700,000. So muna godiya ƙwarai da gaske, sai dai Allah ya saka masa da alheri.
Ba mika waɗancan kuɗaɗe sai shugaban ɗaliban ƙaramar hukumar ta Jahun na jami'ar ta Sule Lamido, Tasi Suleiman, ke bayyana godiyar ɗaliban.
Godiya ta ga Honorable Idris Garba Kareka bisa ga alkhairin da yake mana na kama mana gida a matsayin gida wanda ɗalibai za su zauna a ciki. A gaskiya muna jaddada godiyarmu har ga Allah. A Jahun dai muna mutukar alfahari da shi, domin wannan gida an fara kama shi tun 2015, tun kan mu zo, kuma gashi har yau ɗalibai suna samun wannan gajiya ta wannan kama gida. Gaskiya ba abin da zamu ce ga Honorable Idris Garba Kareka sai dai Allah Ubangiji saka masa da alkhairi. Jahun dai gaskiya ba mu da madadinsa kuma ba za mu samu ba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
The greatest Nigerian student.
The great.
I want to say.
Say.
I want to say.
Say.
I want to analyze.
Analyze.
I want to the great.
The great.
I want to godiya.
Godiya.
Muna godewa.
Muna godewa.
Za mu miƙa saƙon godiya.
Za mu miƙa saƙon godiya.
Zuwa wajen mai girma Right Honorable Idris Garba Kareka.
Idris Garba Kareka.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Godiya.
Allah ya saka da alkhairi dan Garba.
Tasi Suleiman kenan. Mu je ga yaban dattijo Muhammadu Kura ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa mukaman da ya bayar a yankinsa.
Irin aikin da ya mana a Kyawa, irin kai ya haɗi mana SS, ya yi mana chief staff, ya zo ya yi mana ciyama, ya zo ya yi kai aikace-aikacen da ya mana a Kyawa daga ƙarshen nan, irin su na Abarka, irin su Malam Isa, duk ma'aikatan Kyawa ne. Daga ƙarshe ɗauko mana Barista Ali. Wannan mutum an yi abin da a Kyawa wata gana wata ƙofar siyasa ta yi ga Kyawa. Mai girma gona, wannan abin da ka haskaka mana a Kyawa, ni a mataki na na dattijo ina yaba ma. Har daga ƙarshe ma ina gaya ƙasar nan aka ɗauko yaro wannan ake kira Baffa. Baffa ɗin nan shine almin haji na ƙarama hukumar Kyawa. Ka haska shuwari, ka haska Kyawa, mai girma gwamna. To da mun yafe ma yaƙin neman zaɓen ka tun da ka haska wa'annan samari.
Dattijo Muhammadu Kura kenan. Kuna shi ma matashin ɗan siyasa Abba Nusa Galamawa ya ba gwamnan ke tafa da shi kan waɗannan mukamai da kuma wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa.
Ya yi wa Kwamarar Usman Yawo Dutse Senior SA, wannan abin ya mana daɗi sosai. Tsohon shugaban ƙungiyar NUT na jihar Jigawa, tsohon shugaban ƙungiyar wadda ta jihar Jigawa. Wannan mutumin ya riƙi matakai tun daga na local government har zuwa mataki na ƙasa.
Amma a bari a ga nagartarsa a wannan sabon matsayin mana.
Ai wannan nagartar ta hada a gani nan gaba, muna tabbacin cewa ya amana canjin matsayin da ya fi haka.
Ga wannan nake godiya ga Malam Umar Namadi Dan Modi kan ƙoƙarin da yayi game da Senior SA Kwamarar Usman Ya'u Dutse. Wannan abu mun ji daɗi, ba ma iya Dutse ma, duk Jigawa ne ma gaba ɗaya. A fannin ƙungiyoyi kuwa duk ƙasar ne. Ga wannan nake godiya ga Malam Umar Namadi Dan Modi kan ƙoƙarin da ya akan wannan abu din. Ina jajjada goyon baya ga Honorable Tasiu Saksoja, dan majalisar Dutse, kan ƙoƙarin da yake yi ga marasa lafiya, yake ɗaukar ɗawainiyarsu zuwa sauran asibitoci daban-daban.
Kamar wakili ba ne zaɓe Abba.
A ko wakili ne ma, mu abin da ba mu taɓa gani irin haka ba. Mun taɓa ganin dan majalisa ya ɗaukar nauyin marasa lafiya an ba da kansa ba? Irin ƙoƙarin da yake yi a Dutsen, akwai ma wanda yake haka? Ga wannan nake yi wa wannan dan majalisa Tasiu Sak Soja, dan majalisar Dutse, Allah saka masa gidan aljanna.
A Balai Nusa Galamawa kenan. Duk wa Idris Gabari na jam'iyyar APC ya ba wa hasken Birnin Kudu da Buji Injiniya Suleiman Dawo Aliyu ke tafa da shi bisa irin gudunmuwar da ya ce yana bawa tafiyar gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Idan ka zo ka kalla baya, irin gwamnati da jama'a da aka yi, duk karamar hukumar da za a je a wannan jiha, za ka ga cewa mutanen sanatoriyar ɗin Dutse sun bambanta, mutanen Birnin Kudu sun bambanta a yawan al'umma, a yawan motoci da nutsuwarsu da kwanciyar hankalinsu, za ga sun bambanta. Ba komai ne ya kawo wannan ba, sa'ad da suka yi ga wannan jajirtaccen bawan Allah Haske da ya shiga cikin wannan jam'iyya kuma yake ba ta gudunmawa 100%.
Da dama sun ba da gudunmawa su ma.
To ko mu ma da muke wannan maganar mun ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya, amma dai ina so in gaya maka, waɗanda muka bai gudunmawar yau sun tafi, ba ma jin ɗuriyarsu, yau sun tafi, ba ma ga abin da suke yi da idanu. To wannan bawan Allah bai san ni ba, ban san shi ba, amma irin gudunmawar da na ga iya bayarwa hasken Birnin Kudu a cikin wannan tafiya ta mai girma gwamna Umar Namadi, gaskiya al'amari mai girma gwamna ya kamata wannan bawan Allah idan an zo maganar fitarwa da waɗanda za su wakilci mutane a kowanne ɓangare, ai duk abin ma ba ma ya ce iya so ba. Dama ita siyasa kamata ya ta hangi wanda yake yi kawai, ta ɗauko shi ta bashi rukun abin da ya dace da shi wanda zai ci gaba da taimakon al'umma kamar yadda haske yake a wannan jiha.
Idris Gabari kenan. Da gwamnatin Mileka jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman tsiri na gaban wuta na Maleme na Magaladimawa da ke godiya da roƙon iri kan wani aiki da gwamnan jihar Jigawa ke samarwa a yankinsa.
Firamare da aka taho kammala ta wacce take a garin Galadima, wani abu ya yi kyau, domin a baya mun ce ba a yi ba, wani mai girma gwamna ya ansa kira. To muna kira ga mai girma gwamna, akwai aji guda ɗaya wanda yake ba a kammala ba, muna so a haɗawa wannan ɗan kwangila ya haɗa ya zo ya yi gaba ɗaya, domin ruwa ya ci silin ɗin da abubuwa suka lalace. Muna so haɗa wannan ɗan kwangilar, domin ɗan kwangilar ya yi aiki mai kyau. Muna so duk har katangar da za a yi da jiniyo da siniyo da za a yi a bashi, domin iyayen ayyuka masu kyau, kuma iya zuwa ya kula ya ba da umarni kafintocin da suke mar a yi aiki mai kyau.
To waye da Maliya ko shine dan kwangilar gurin ne haka?
Da ba abu mai kyau ba mun zo mun faɗa, amma yanzu tunda an ansa umarni, kuma muna yabawa Zabana da ya zo ya tsaya ya ɓata lokacinsa yake kula da abin har sai da ya ga abubuwa sun kammala a garin Galadimawa. Wannan muna yabawa Zabana, kuma mai girma gwamna an ajiye ƙwarya a gurbinta domin Ajiye ƙwarya a gurbinta, matasa irin su Zabana mutane ne waɗanda suke kishin Dutse, domin gina al'umma shine farilla, domin akwai mutanen da yake idan ka zo ka Gurungu irin siyalwawa ba su da makarantu, suna buƙatar a gina.
Da aka yi mai kenan.
Na Malemi na Galadimawa kenan. Masaki kuma yankin karamar hukumar Kiyawa wajen rantsar da sabon sakataren karamar hukumar Barista Aliyu Abdullahi Kiyawa bisa jagorancin shugaban karamar hukumar Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago. Har ma yayin wancan taro muka jiyo shugaban karamar hukumar na godiya da irin haɗin kan da ake bashi wajen samun nasarori a wancan yanki.
Ana tafi, ana tafi, aka zo aka shugaban da councilors, darakta dama yana loka gaman da su dukkan yan treasury da dukkan sauran ma'aikata suna nan. Sai kwanan nan Allah cikin ikonsa da rahamarsa da hikimarsa Allah ya ba mu albarkaci, ya ba mu wannan babban sakatare ita a wannan karamar hukuma. Saboda haka kamar na masu jawabi suka faɗa mana, shi honorable Malam Isa ga da mai sa karamar hukumar Kiyawa cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da haɗin kai ita ga ita wannan karamar hukuma, domin ko ba kuma duk wanda ya ga wannan zubi, wanda ya ga wannan zama a karamar faɗin karamar hukumar Kiyawa, mutum ɗaya ne baya nan kawai, mai gidanmu Iso Sanata Mustapha to of Sabji, wanda Allah ya sa ya tafiya bulaguro zuwa ƙasa mai tsarki.
Da ba dai yana nan ba, shi ma yana nan wannan wurin. Jami'an tsaron mu da na karamar hukumar Kiyawa suke zaune lafiya, suna aiki ka'in da na'in dan kawo zaman lafiya a ita wannan faɗin karamar hukuma. Muna kowa da kowa godiya. Ubangiji, wannan ba wai mu ba ne, ba dabara mu bace, a'a, addu'a ce da Allah sa kowa da albarkacin da da Allah ya masa ake gudanar da addu'a a ita faɗin wannan karamar hukuma, kuma Allah ke amsa. Saboda haka muna kowa da kowa godiya akan irin wannan abin da ake ba da ba rana kan Allah ƙara zama mu kawo mana zaman lafiya a faɗin wannan karamar hukuma.
Kuna shi ma sabon sakataren karamar hukumar, Barista Aliyu Abdullahi Kiyawa, ba da tabbacinsa yake na yin aiki bisa gaskiya da amana wajen sauke wannan nauyi.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi FCA, bisa wannan amana da aka dora mini. Hakanan ga shugaban karamar hukuma, Alhaji Abdulhamid Ibrahim Balago, bisa amincewa da goyon bayan da aka nuna mini. Ina kuma yin girmamawa ta musamman da Chief of Staff, Sanata Murtala Makabatawa, wanda ya kasance jagora, uba a siyasa, kuma ginshiƙin shugabanci ga wannan ƙaramar hukuma. Wannan mukami da aka dora mini ba wata karramawa ba ce kawai, nauyi ne na hidima ga jama'a. Na karɓe shi da cikakken sanin alhakin da ke tattare da shi kamar yadda ya zo a kundin dokokin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa kundi 24, wato Jigawa State Local Government Law 2024, tare da niyyar yin aiki da gaskiya, riƙon amana, tsoron Allah da bin doka da ƙa'ida. A matsayina na sakataren ƙaramar hukuma, na fahimci matsayina a fili a matsayin babban jami'in gudanarwa, wato Chief Administrative Officer, da kuma babban jami'in kuɗi, Chief Accounting Officer, na majalisar ƙaramar hukumar. Zan tabbatar da daidaitaccen tafiyar da harkokin mulki, kulawa da ma'aikata da kuma bin diddigin yadda suke tafiyar da aiki, haɗin kan sashe-sashe, wato departments, don inganta aiki.
Barista Aliyu Abdullahi Kiyawa kenan. Da gudun mu sake komawa wajen jawabin mika tallafin naira 150,000 da shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa, Alhaji Ibrahim Musa Kale, ya yi wa Maryam Umar Magama, kamar yadda muka fara kawo muku a shirin mu da ya gabata. Yau ma ga jawabin sarkin fada ɗan iyan karafan ƙasar Hausa.
Kuma duk abin da zai yi a rayuwarsa, ba na ba shi shawara mummunan shawara da in ya ce dai taimaka wa al'umma ko dai taimaka wa jama'a. Ni kan kaina in yana taimaka al'umma daɗi nake ji a rayuwata, saboda ba akan komai ba, shi yana abu zuciya ɗaya ne, kuma kasuwanci da yake ba yana yi dan wani ya taimaka masa, ƙarfinsa da jajircewa sai yasa yake kasuwanci. Kuma muke ganin mu a matsayin mu, in dai aka ce mutum ɗan kasuwa ne, ba ɓarawo ba, ba mai sata ba, duk irin halin da yake ciki sai mun shiga ciki mun taimaka masa, saboda in yana juyawa, in yau da mutum ɗaya yake, in Allah ya so ya yarda, gobe sai kaga ya jawo mutum ɗaya. In ya jawo mutum ɗaya, ana na sai kaga ya jawo mutum biyu, yana jawo mutum, kaga mutane sun kai sama da 10 sun taimaka iyayensu ɓangaren ciyarwa, ɓangaren taimako, ɓangaren kula da rayuwar ƴan uwansu da iyayensu. To Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, ɗan iyan ƙarafan Kausa. Allah Ubangiji ya ƙara ci gaba a wannan lamari da kake yi. Kuma Allah Ubangiji waɗannan da ka taimaka, Allah Ubangiji ya taimaka su, Allah ya arzuta su dan nabi da.
Kuna ita ma shugaban matar waccan ƙungiya, Uwan Tala Dutse, bayyana jin daɗin ta take bisa wannan tallafi da shugaban yake wa mata.
Ina yau mata albishir na harkar wannan ƙungiya local government 27, kamar yadda muka shirya ajanda, oganmu, shugabanmu ya ba mu structure, muke ta faman tiritiri da al'umma. To ga rana tana ta faruwa da mu kuma na gaya muku ba zan yi kafara ba akan irin tiritiri da mai shugaban mu yake yi da mata. To wannan lokaci mai girma gwamna yana mana albishir, wannan gwamnatin ta mata ce, 4 plus 4, wannan region din da za a sake na mata ne. Mata mu sake shiryawa ga makarrabanmu wanda suke tiritiri da gwamna domin su taimaka masa. Lokaci yayi, suna ta bada gudunmuwa daban-daban. A yanzu haka oga ɗan iyan karafan Hausa baya son ma a faɗa, akwai mata da ya shirya ajanda daban-daban, local government 27 mun kai musu tallafi na harkar sana'a. To alhamdulillah, yau daga cikin memban mu ɗaya kaddara ta same ta, gashi yau ya kira mu a yanzu nan, yanzu yanzu ya je maganar emergency, kuma yanzu ya kira meeting, yanzu ya so meeting ɗin 150,000, ya ce ta je ta tallafa. To muna maka godiya, shugaba, adalin shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi.
Uwan Tala Dutse kenan. Magana da kalaman godiyar da mai magana da yawan ƙungiyar 'yan gwangwan na shiyar arewa maso gabashin wannan ƙasa, Alhaji Rabi Muhammad, ke yi wa gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, bisa irin karramawar da ya ce yana yi wa shugabannin ƙungiyar na jihar Jigawa.
Irin karamci da Martabawa da darajawa na shi mai girma gwamna na jihar Jigawa, yadda ya samu damar halartar wannan ɗaurin aure duk da jagoranci da al'umma suka bashi na shugabantar su a miliyoyin jama'a da yake shugabanta, amma kishinsa ga na ƙasa da shi, kishinsa ga masoyansa ya sa ya ajiye duk ayyukansa ya halarci wannan ɗaurin aure kuma ya zama alwali na auren da aka ɗaura. Wannan babban abu ne da zai koya mana darasi a wannan halartar ɗaurin aure da muka yi, domin mu ma mutane ne da muke da jama'a a ƙasan mu. Wannan mai girma gwamna ya koya mana darasin cewa koya kake da mutum, to hidimarsa ta zama kai ma hidimarka kenan. Irin daɗin da muka ji da irin farin cikin da muka samu na ganin mai girma gwamna a wannan wuri, to mu ma idan muka yi na ƙasa da mu haka, shi ma irin wannan daɗin ne zai ji irin kwatankwacin wannan muka ji. Wannan babban darasi muka koya a zuwa wannan ɗaurin aure da kuma irin wannan karamci da martabawa da mai girma gwamna ya mana. Kuma wannan wata ɗan ce da take tabbatar da kyakkyawar alaƙar mai girma gwamna da al'ummar jiharsa. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake nuna alamar yanzu ne siyasar mai girma gwamna ta fara. Kuma muna tare da mai girma gwamna 100%. Allah Ubangiji ya masa jagoranci, Allah ya bashi iko na sauke nauyin da al'ummar jihar Jigawa suka dora masa.
Alhaji Rabi Muhammad kenan. Kan mai sallama, a madadin Dakta Ambasada Halima Suleiman Zakari na mika saƙon ta'aziyya ga al'ummar garin Fake da ke yankin karamar hukumar Kiyawa da kuma na karamar hukumar Dutse bisa ibtila'in hatsarin mota da ya ritsa da al'ummar wannan gari har kusan mutane 17 a unguwar Dan Masara da ke birnin Dutse, tare da bayyana kaduwarta da wannan babban rashi. Wannan sako ne daga wakilin ta Umar Baffa Kiyawa. A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shiwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jiyayi Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.